Assalamu alaikum salam.
Dini. Daman na zo ne same ka akan wannan maganar da muka shiga. Akan ka ce min in na zo gareji za ka gaya min meye dalilin da ya sa ka hana mu aiwata aikinmu. Mun shirya abu rai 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 rai. Mun kusa ɗaukar nasara. Ka zo ka hana abin ya faru. Menene dalili?
Wato Mudex, tunda muka tsara wannan tsarin namu, ka san ba mu samu ganin ta washe garin ba sai bayan kwana 2. A cikin wannan 'yan kwanakin na sake koma unguwarsu. Na samu wani gaye, sai yake gaya min irin ƙalubalen da yarinyar da ta shiga. Duk da dai duk abin da ya same ta ba tsarin ba, babu abin da ya shafe mu da shi. To amma gaba ɗaya sai na ji wani tausayinta ya shiga raina daga jin duk wannan abubuwan da aka gaya min akan ta. Wai kwa ka taɓa jin inda aka ce mahaifi ya saida ko kuma ce ya sa ɗansa ko ɗansa a caca?
Caca.
Caca nake gaya maka, ni duk rashin imani na da na ji wannan abin, ni kan abin sai da ya taɓa ni.
Caca fa.
Mu da suke nan.
To ya riko ce?
Yarsa ce. Wai haka yar gata. Ita ce yar gatarsa haka. Wallahi gaba ɗaya ban san lokacin da na fara tausaya mata, na fara jin tausayin ta ba. Shi yasa za ka ga ko da lokacin da ka fita ban san da cewar ka fita ba. Da na duba garaji ban ganka ba, shine jikina ya bani cewar ka tafi gun yarinyar nan. Wanda yasa na biyo ka a baya na hana ka.
To yanzu me kake so a ce oga?
Wannan ka ban da shi. Sai dai abu ɗaya ne nake so da kai. Duk abin da na ce masa kai kawai ka ɗaura haka.
Zaman ni ba shi nake wa aiki ba, kai nake wa aiki. Abin da kace shi za a yi. Magana ta ƙare.
Amma wannan yarinya an yi malalaciya. Kai! Ke yanzu haka ake wanki? Haka ake yin, ina jin masu hoda kika sa kayan da kika barbaɗa musu. Yanzu wannan jidatta da Allah, ina wannan ya fita? Ina wannan ya fita? Da! Wannan Allah ya mun sallame ki. Kwarai da gaske mun sallame ki. Yanzu ke banda abu malalaciya ce ke, yanzu haka ake wanki tsakani da Allah? Duk kin zo kin koɗan musu da kaya. Ke
Amma wallahi kai ka ma raina min hankali.
Ni na raina?
Ji wankin nan kwal kwal kwal, ko makaho ya shafa wannan abin da ya ji wallahi ya san yawon ku. Ko kai aka ba wannan wankin baka isa ka iya shi ba, ba abin da ka iya sai surutu da cacan baki. Aikin ka kenan a gidan nan.
Ban gane na ni na raina miki hankali?
Eh mana.
Kai ki raina min hankali mana. Kai in ba Allah. Subhanallah. Kai! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yake nan ta jike ni. Hey ya kai wannan billahi lazi ba da ban ka ga hajiya ko, amma bari ta da fa har na dan fara santa da ganta, na ga ta dan yi kala irin chocolate nan, ka san ni ina son black beauty. Lama kai ni fa yau gidan nan bara.
Day one underway. The lineup for Manchester United. Danny De
Je mana. Halu mana dai. Ashe kin iya gyara.
Yaya, tunanin ka ban iya ba.
Haba dai.
Yaya, ina za ka je ne ka bar ni a gida?
Wallahi ina sauri ne, akwai wanda muka yi alkawari da shi ne kuma ya ce in je in same shi, shi yasa nake wannan saurin mu je, ba na son ɓata mai lokaci. Wani abu ne?
Haba yaya, kai fa ka ce za ka koya min mota.
Na san da wannan maganar, amma ki yi haƙuri, akwai wanda mun yi alkawari da shi kuma yanzu zan je in same shi, ba na son ɓata mai lokaci. In na dawo zan ɗauke ki wata sai mu je mu. A'a, Badar, amma mama.
Gaskiya ka ɗauki Fatima ku tafi tare, duk inda take so ta je a kai ta. Duk ku je inda take so kuma a koya mata mota.
To ai.
Kenan yawwa. Ku je sai kun dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To ni dai kuke gani nan na zagaya lungu da sako, ba inda ban zaga ba, an tabbatar min da cewa yarinyar nan guduwa ta yi.
Waye gaya maka malam?
Kwarai ko mutane suka ce min guduwa ta yi.
Su waye mutanen?
Ai ba za su yi ƙarya ba. Ba su yi ƙarya ba. Shi aka yi guduwa ta yi.
To wanda ya ce maka ta gudu ba sai ya nuna mana hanyar mu sai mu bi hanyar.
To unguwan nan waye bai san tana zaune a unguwan nan ba? Waye bai sani ba? Duk garin nan ma an sani. Ai babu kamar ita kadai ce kala ta ɗaya. Ita kadai ce mai kalan nan. Yawwa.
To yaya, ita tsintacciyar mage ba ta mage.
A'a.
Amma dama yadda na gaya maka.
Kada Allah rufe mun baki.
Ina ma ta.
A'a, dakata. Dakata. Kai ba haka.
Da Allah mu daina magana ina sa mana baki malam.
A'a.
Sa'an mu ne shi.
Shi ma yana da hanzari ai.
To hanzarin me? Je ya nemo ta mana.
Ai uwarsa ce ai. Tunda ni ya kawo ta ai uwarsa ce.
Yaya, duba ɗakin nan ma kuwa in yi sata.
Ai na.
A turmin a tabbata za a siya mana.
To turmin atamfa ta ka ce kai ka siya kayan ka ta sata.
Wani yarinyar nan wuki wuki da mun na san jawa wallahi ba mai gaskiya ba.
To kai ka koya mata sata.
Wuki wuki da mun yarinyar nan.
Domin kai ma ɓarawan ne.
A'a. Duk ba aka yaka ba.
Yaya, gaban ka ne ake ce mun barawo.
An faɗa.
A'a, wani ba ka yi haƙuri ɓacin rai ne jawo. Ko baka ji ba. Idan ɓarawo ne kai ai ma ɓarawo ne.
Abin da take nufi kenan, abin da take ma take nufi kenan.
Ɓacin rai ne jawo mata ta da. Yawa shafi wata da yarinya ne ba ta so. To ƙaryanta dai Allah ya sa ma dai ba wata ne ta haɗa ba ma. Ni sai ta mu ta je ta jawo bala'i.
A'a malam, wannan yarinya ƙarama wacce za ta iya shirya wata kitin murmura ba.
To ba mu da rijiya ba, sai ki je ki leƙa rijiyar ki gani.
Yarinya bari dai in tashi malam, rijiya rijiya.
Ni ba mu da rijiya ba.
Rijiya.
Kai.
Rijiya.
Kai. Kai.
Yaya.
Kuɗin ta ba ta so shi kamar wannan yarinya ba. To ka ji abu ta faɗa ni ba zan ci a'a ba. Kwa ka daidai ne abin da ko ba gani ko abin da ka faɗa gaskiya ne.
A'a.
Eh. Yawwa.
Idan tana cikin maki bita.
Eh. Kuɗin ta ba ta kaunata kamar wannan yarinyar ba. Har kullun da ka cin arziki sai ka zo ki alakiya fa. To ƙarin ta ba cutar mu ta saka mata.
Wallahi tallahi. Wallahi.
To malam, me muke da shi banda tsummo kara, me muke da shi?
Akwai turmin a tabbar da na kawo. Turmin akan
Shi cin amana da arziki yake cin amana, cin amana magana ma a zuwa ga sirrin gidanka ba cin amana ba ne.
Wallahi ni wuya na ma ciwo yake wallahi.
A garin yaya?
Wallahi wallahi. Ina tafiya nan wajen kan wannan wajen mai tsire, wajen mai balan. Wallahi kanta ce ta ɗauko nan yashin nan ta taho.
Malam, da Allah ka daina sauraron wannan, mu yi abin da ya dame mu.
Wallahi ta haɗa ni da bishiyar nan.
Ai shi ma ba wahalar da bai ba akan nemo ta.
A to da ya je.
Ni ne hakan gare, ni ne hakan gare.
Ai ba wahalar da bai ba.
Ni ne hakan ta du.
Amma ni ne ƙani na.
Ja'ira.
Ina zaton dai yarinyar nan akwai shirin da shirya.
Shari da mata hiriya mana.
Ka san abin sa ne da saboda mutane sun iya cewa hakika guduwa ta yi.
A to mu dai mu yi addu'a dai kada ta za ta can mu muka sace ta. Kada kan da nama wallahi ka kira yan marasa gaskiya. Wallahi kana gani yarinyar nan. Kana gani yarinyar wuki wuki wuki.
Wai yanzu ke Dakata dakata, wai ke yanzu saboda rashin mutunci kina nema ki nuna wata ki nuna cewa kin fusanta da mu kenan.
Hawa na ka cikin wanda ido.
Mu fa muka yi ki a gidan nan fa. Ba mu fa muka yi ki. Dan nan kanin na fa zai iya gada ta idan na mutum iya aure ki ba.
Bare kwa.
Ko baki san wannan ba?
Bare kwa.
Me zan da wannan?
Ni ma ba zan yi da ke.
To amma ki mana wulakanci.
Wallahi yaya.
Akan bako ki nuna bambanci.
Malam, baka san baiwar da Allah ya yi ma yawan da yarinya ba ko kuma wani alheri ne zai sauka a cikin gidan nan.
To alheri mata ta cuce mata gudu.
To me ta ɗauka? Me ta ɗauka?
Ta ci amanar mu mana.
Ni ba ta ci wata amana ta amana.
Ina ta je? Ina ta je ban da munafurci.
Barin tashin leƙa rijiyar nan. Barin tashin
In tana ciki ma ki bita. In tana ciki ma ki bita.
Kai. Kai.
Yaya.
Ka fita ka je ka sha.
Leƙa rijiya.
A dama mana.
Leƙa rijiya.
Dama mana, dama mana.
Na fuskanci ta fi ƙaunarta.
Ba ganin ranar nan da nan zuba mata ido ba magana kake mun ba. Ai gano ta ne ɓarauniya ce yarinya. Na bin ba haka wallahi ɓarauniya Wallahi ɓarauniya in ba bara yarinya kana ganin ta wallahi irin ɓarayin yan jinjirayen nan ne.
bai kai ba. Na ce hankali na bai
To ta gidan ta yi ko ta akwai babban mace wanda za ta haihu. To ta kwashe ban ɗan jinjiri.
Malam. Malam.
Kar ka je, kar ka je.
Malam. Na ga wani abu na motsi a rijiyar nan malam.
Zo ki ɗauko shi. Wallahi idan kukan jini zaki, wallahi ban yadda da ke ba. In kukan jini zaki, ban yadda da ke ba.
Wayo Allah Saratu, Allah ka bayyana min ita.
Ba wani bayyana ta, munafuka ce, ta ci amanar mu.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.
Wai ka san abin da ya faru da yarinyar nan Bilkisu? Yarinyar nan kana ganin ta kamar mutuniyar arziki, ashe ba mutuniyar kirki ba ce. Ai yarinyar nan zuwa ta can wani ya je buga mata ciki nake gama.
Ashe yarinyar nan ba ƙaramar maraji ba ce. Shedaniyar yarinya ce.
Allah ya sani tarbiyya daidai gwargwado mun bata.
Wannan to duk abin da za a gaya miki ta jarrabawa to dole ma ta zauna a kanki. Ƙara ɗan ƙara.
Ta watsa mana ƙasa ido. Wallahi bana son ganin ta.
Ba ka son ganin ta?
Ba za ki gane ba ne, ke kina cikin gida Asabe, ni nake fita nake bin kororo nake gani. Kin san abin nake bin kuwa?
Eh, ai gwandama ya ji to uban ma ya sa ma su abun kunya, ai dole a faɗa musu gaskiya.
Faɗa ce ta ma'aiki fale kul khairan auliyar sau.
In ba ka yi ba sai ka sai ba ka yi ba sai ka yi duniya ya ci.
Shi ne magana. Alhaji. Alhaji ba kasuwa fa Alhaji.
Yan bariki, yan bariki.
Ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce.
Ga irin mugun aikinsu da suke aikatawa wanda zai tabbata a kansu in har sun zarce akan aikata haka.
Lafiya?
Cikina ne yake min ciwo.
Ina ga yanzu muka zo muna wasa muna dariya, kuma yanzu kice cikin ki ne yake ciwo?
To cuta ba ta Allah bace ba? Ka ai kai na hango, shi yasa na ce mata cikina yana ciwo, na yiwo nan haka.
Kaga masu aikata zina kowace iri ce, su tsaya su saurara su ji wannan abin da zan gaya musu, za su iya bari su haƙura. Shi fa duk maniyin da ya fita daga jikin mutum, janabar da ta fita daga jikin mutum, babu ruwan duniya da yake iya wanke ta, babu ruwan wankan duniya da zai wanke wannan masifar. Saboda haka babu abin da zai wanke wannan bala'i sai wutar jahannam.
In bariki, in bariki.
Assalamu alaikum, sunana Aslam Haruna Isa.
Assalamu alaikum, sunana Abasha Sike. Muna gabatar muku da application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng.
Abbadata.com.ng data ce mai sauƙin amfani ga kuma inganci.
Domin siyan data mai inganci da kuma sauƙi, MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo, za ku iya antayawa cikin wannan application ɗin namu a Play Store domin ku sauke shi. Application ne da kuma website.
Ga masu son su fara sana'ar siyar da data kai tsaye, za ku iya tuntuɓar mu a lambobinmu kamar haka, ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambobinmu. Za ku iya subscription ɗinku na GoTV da kuma duba exam ɗinku. Za ku iya converting airtime ɗinku da kuma biyan NEPA bill ɗinku duk akan application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng. Sannan muna da customer care masu kula da matsalolinku babu dare ba rana. Sannan akwai challenge ɗinmu da muka sa daga kan na ɗaya, na biyu, na uku da na huɗu da kuma na biyar.
Za ku ci gwaggwaɓar kyauta ta ₦500,000 ga wanda ya sa mutum 1000 suka yi rijista a ƙarƙashinsa. Bayan ka yi rijista da mu, ka sa mutum 1000 su yi rijista a ƙarƙashin ka, shine za ka cinye wannan kyauta ta challenge. Ku an taya Play Store ku sauke application.
Mutumin ai haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu.
Haba Prince, haba Prince, ya za ka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan ba wai baka da shi gudu, amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga dan Allah dakata. Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan. Ba kalima ba ne. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash
Textile and Bespoke.
Mutum na wannan Najashin a ina yake ko?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najashi ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ma in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
An gama. Mu je kuwa. Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najashi albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa a je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni ne angon, a canza a bani amarya kuma a miki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa, kaga minti 20 yanzu gari mu, da Allah mu yi mu karasa.
Saratu, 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 Saratu.
Ina fatan kun zo min da kyakkyawan labari. Domin ba na tunanin za ku zo min da labarin da ba zai min ba, ba kuma kun kira ni nan ne don ku ɓata min lokacina ba.
Ko dai uga, kamar yadda ka umarta, mun baza cikin garin nan lungu da saƙo, ƙololuwa, babu inda ba mu shiga ba. Mun dai samu mun gano inda suka koma da zama. Sai muka deciding cewar mu tsaya domin mu fuskanci shiga da fita da duk wani motsi na cikin gidan. Sai muka gano cewar mutum ɗaya ke rayuwa a cikin gidan. Babbar yayarsu ana kiranta da suna Farida. To abin ya ɗaure mana kai ganin cewar ita kaɗai ke shiga da fita daga cikin gidan, wanda hakan ya sa muka tambayi wani ɗan unguwar game da me ke faruwa da sauransu. Sai yake gaya mana cewa mahaifinta ne sai da ita a caca. Wanda a dalilin haka ya sa mahaifiyarta ta kasa jurewa ta bar gidan. Haka zalika ma kishiyar mamanta. Shi kansa mahaifin Saratun da abin kunya ya ishe shi, shi ma ya bar gidan. Daga bisani ita kansa Saratun bayan abin ya faru ta dawo. 'Yan unguwar suka dinga tsokananta, suka dinga hantararta. Abu dai mara daɗi dai dinga faruwa da yariyar nan, wanda abin gaba ɗaya babu daɗin ji. To tsangwama ce ta sa gaba ɗaya ita kanta ta ji gaba ɗaya ta tsani zaman wurin gaba ɗaya. Ta bar garin.
Bala, dakata da Allah. An baka aiki ka yi, ka zo kana karanta mana wani labari da wani tarihin ka can, tatsuniyar banza, tatsuniyar wofi, shi ne ka saka.
Duk a cikin aiki ne. Ka dakata, ba kai ka samu aiki ba, don haka baka da hurumin da zaka ji abin da muka zo da shi.
Da baka da kunya ne?
Dakata masa fa. Dakata masa fa. Rabu da shi su faɗi da abin da suka zo. Ina sauraron ku. Yanzu ina suka koma?
Wai ko Amir, ya batun auren Abba?
Bakin auren Abba ai saura kwana sati 2 ai, Asabar ta sama ne.
Ikon Allah. Abu ba wuya, kaga lokaci har ya zo.
To ai sai dan ba sa lokacin ba, amma kwana nawa ne? Ai ana sa lokaci zaga lokaci kamar gudu yake.
Gaskiya ne. Wasu suna nan har yanzu ko 'yan matan ma ba su da su.
Hashim kenan. Kamar yadda Bahaushe yake, komai saurinka wani sai ya riga ka zuwa. Haka zalika komai rashin saurinka kama sai ka riga wani zuwa. To Hashim, banda abin kama ita rayuwar da duniyar ma gaba ɗaya ai komai lokaci ne.
Haka ne.
To kaga banda abin ka abu.
Kai, menene alaƙar ka da Saratu?
Haba malam, ya za ka zo mana muna zaune ko sallama babu? In ce kai musulmi ne kuma kai ma ka san kai musulmi ne.
Ba wannan na tambaye ka ba. Menene alaƙar ka da Saratu?
Matata ce, kuma ita nake burin ta zama uwar 'ya'yana.
Matarka?
Ƙwarai kuwa.
To ka dakata ka ji me zan faɗa maka. Daga yau sai yau kar ka sake buɗe baki ka ce Saratu matarka ce. In kuma ka ƙi, za ka ga abin da zai biyo baya.
Malam, idan aka kifa?
Na fahimci ba da zaman lafiya ka zo gurin nan ba. To ina so ka sani, duk wani rashin mutunci da kake takama da shi na dama ka na shanye.
Gaba uga ba mu.
Dakata, dakata.
Wai rana! Wai rana!
Ka saurara ka ji me zan faɗa maka. Daga rana irin ta yau, kan na sake jin ka buɗe baki ka ce Saratu matarka ce. Idan ka ji.
Rasulullahi. Allah ban so haka ta faru ba.
Ai sai na faɗa. Wallahi wallahi aradu.
Kawai ya haji haba.
Barawan nama yau sai na faɗa Hajiya asirinka ya tona a gidan nan.
Dan Allah a titi kamar yadda Allah ya rufa miki asiri. So ɗaya ne ba yau. Ki yi haƙuri ki rufa miki asiri. Na je zan sha ruwa sai na ga naman nan. Wani sufun da na so in yi kawai sai na zarta in ga kaza ce na zauna na gyara mata zama dan Allah ki yi haƙuri.
Eh, an ga banza ta faɗi ba a saba ci ba babu a house an zo an samu na banza an samu allo da an zuzzumbula ɗan yatsu.
Magana kenan. A'a, ba haka nake nufi ba. Ki taimaka ki yi haƙuri kin ga da ni da ke fa so in ke daman mu together. Duk mu daina wannan rikicin da ni da ke. Wallahi ki yi haƙuri yanzu da Allah ki kwantar da hankalinki. Kar ki faɗa kin gani yau dai in ta ruwa.
Eh, za ka sha ruwa mana, za ka je gaban Hajiya, za ka je ka mata bayani kuwa. Ai sai ka mata bayani yau.
Dan Allah ki yi haƙuri kake kai. Na shiga uku in ce kai ni a titi. Dan Allah haba a titi.
A teta ne ba a titi ba.
A titi a titi. Dan eh haka yake ai. Ai ni muni ma a kai na ƙare. Amma ki yi haƙuri ki shiga daga ciki dan Allah kake kai ni gurin Hajiya.
To, zan kafa maka sharaɗi. Kayi na farko, kayi na ƙarshe. Ko me kai ko cokali ne zaka ɗauka a gidan nan in ba tare da izini na ni nan a tina ba. To wallahi zaka ga kira daga sama. Ni ka bi ni a hankali in ba haka ba.
Je a haka. Ba damuwa.
Matsa ni ka bani guri.
A ba zan biyo ki a baya ba ki kawai. To. Wannan shamuwa. Waye ne na ce ina son ki na fasa. Yau wahala. Ya hauce yarinyar nan.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Wani Muktar wanda aka fi sani da Dan Borno. Shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a ɓangare masu wasa da al'aura don biya wa kai buƙatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A ɓangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro. Duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammo da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Roundabout cikin gidan mai tafi da Bafari a saman Bene opposite Bolor Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a faɗin duniya. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku insha Allah.
Haba baby, da ke fa nake ina ta magana kina ci.
Ji ne kana baby, ni kuma na san ni ba baby bace ba.
Ya kake mun haka ne?
Haba Khalil. Khalil, mene maka? Khalil, me yasa ka ɗauki tsana ka ɗaura min?
Kan faɗin garin nan babu gaye irina. Wayewa ko iya wanka ba za a nuna min ba.
Kai, sarki.
Ya haka ne?
Kutumar durowa. Waccan yarinyar ba Khadija ba ce.
Gaskiya ba kyauta ba. Kamar ya bai kyauta ba, ka san me ta masa ne? Ka ci sa wani sarki.
An sa mana.
Ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba.
Khalil, dan Allah kar kai min haka Khalil, ina son ka.
Iya wankanka ko kuma kuɗinka ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Ki Allah yi mutane shiru. Na ce ina son ta, ta ce ba ta so.
To sai ka rabu da ita.
Rabu da ita?
Eh mana, ana so dole.
Ni da ita so dole.
Haka ne abokina, so dole.
Ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ka ci gaba da biyo ni. Wallahi, wallahi sai na yi ma rashin mutunci.
Ni fa gani nake ma kamar yanda nake son ki ba kya so na.
A'a wallahi, ai in gaya maka ni a yanzu ma ban ga kamar ka ba.
Wai wace Khadija kake nufi? Kadibi wai?
Ka basar sarki kan mata da ankara ta gane cewa. Saboda ka gane yau za a yi ta lallai ka.
In dai har ba za ki so ni ba, to ba za ki taɓa son wani. Dan duk wanda na ganki da shi, ki san na ba shi. Ki sani, ni da ke so dole.